ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka da Allah ya haɗa mu a wannan masallaci na Ali ibn Abi Talib a cikin wannan gari na Damagaram a yau Alhamis daren Juma'a 27 ga watan Rajab, hijirar shugaban wannan addinin, shugaban wannan al'umma gaba ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 8 ga watan biyu na shekara ta 2024 lissahin aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka saba tafsirinmu na mako-mako, yau ma Allah ya ba mu dama za mu tashi a inda muka kwana a sati da ya gabata. Mun kwana akan aya ta 21 a cikin suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu za mu tashi a aya ta 22. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa hal asaitum in tawallaitu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan a aya ta baya ya gaya mana idan da mutane za su gasganta abin da Allah ya faɗa, walau sadaqullaha lakana khairan lahum. Gasganta Allah shine alheri, shine zaman mutane lafiya, kuma shine hankali. Kaga wannan ya gwada maka ƙaryata Allah ko saba mishi ba alheri ba ne, ba abin da zai jayo maka a rayuwarka sai koma baya. To sai Allah ke cewa fa hal asaitum. Alarama ya karanta da wasali ƙasa na sin, fa hal asitum, kaman yadda a cikin suratul Baqara maganar
قال هل عسيتم إن كتب عليكم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا.
alaikum alqitalu Allah Allah tuqatilu. Lokacin da ake magana akan wannan bayan Allah suka tambaya a sa musu shugaba wanda za su yi yaƙi a ƙarƙashin shi, sai mai shi wannan annabin nasu sai ce musu fahal asaitum, ana karantawa da Warshi fahal asitum. Kenan kaga Nan ma ita ce ta zo. Ba za ku saba ba yanzu idan kuka saba ma umarnin Allah. Kamar ana tambaye ku, me kuke ganin zai biyo baya? Ga umarnin da Allah ya ba da, ku yi watsi da shi ku ɗauki na wani. Kuna ga shi kenan sai a ci gaba da tafiya lafiya lau? Zai yiwu? In tawallaitum, in kuka juya baya. Wasu malamai suka ce anil iman, wasu suka ce anil jihad, wasu suka ce anil amr, umarnin da Allah ya ba da, ko dokokin da Allah ya ba da, ko shari'ar da Allah ya ce ga yadda za a yi, kar a yi kaza, a yi kaza. Yanzu idan kuka juya baya kuka sabawa Allah, kuna ganin wannan abin zai jayo muku alkhairi a rayuwarku? Kamar yadda Allah ya ce walau sadaqullaha, da sun gaskantar da Allah da abin ya zama musu alheri. Ashe ko sabawa Allah ba zai zama alheri ba, zai zama mai sharri. Domin in kun yi haka kun juya baya, kun koma kenan arna, kun koma inda ba ku bin umarnin Allah, kun koma masu saba ma Allah, kun koma masu bin son zuciyarku. To daga zaran mutum ya bar dokar Allah, in dokar wa ya bi, in umarnin wa ya bi, in wani tsari ya bi, sunan shi ya zamanto mai ɓanna, ya zamanto jahili. Kenan za ku yi ridda ku koma jahiliya. Ai ta'udu ila ma kuntum fihi min aljahiliyyati, za ku koma akan da abin da kuke cikin su kafin manzon Allah ya zo na jahiliya. Jahiliyatu juhala, irin wannan jahiliya ta jahilai ta da, wadda ba shari'ar Allah, mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi, a ci haƙƙin maraya, a ci haƙƙin mata, a yi zinace-zinace, a yi kashe-kashe, a yi ƙwace, a zubar da jina ne. Da zaran ba shari'a za a koma? Eh? Daman doka ce take tsaida ku, sai kuka sabawa Allah, me za ku koma ba? Kun koma jahilai, kun koma wannan an tufsidu fil ardi, kuna ɓanna a bayan ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, kuna yanke zumuntaku. To sanda kuka yi haka kuka zamanto kuna zubar da tasfiku dima'a, kuna zubar da jina ne, wa taqta'u al arham, kuna yanke zumunci, ba magana dangantaka, ba magana ƴan uwantaka. Siyasa ce, in baka siyasa ta bana yinka, in baka yi na bana yinka, inda nake cin abinci nan ne daidai, ko Allah da manzo suka saba mishi zan saba musu. Me za ku komawa? Sai ku koma arna. Yayin da haka ya samu, ko mutane suka zama haka, Allah ce ula'ika alladhina la'anahumullah, irin masu wannan abin su ne Ubangiji yake tsine musu albarka, yake nisanta su daga rahamashi, ya kai su gak da azabashi. Fa asammahum, kuma sai ya bebantar da su ta yadda duk abin da za a musu bayani, idan suka ji bayanin gaskiya na alkhairi mai ɗora mutum kan hanyar daidai, wallahi ba ta shiga kunninsu, za su mata mummunan fahimta, saboda Allah ya riga ya sun yi lahin da Allah zai jirkita su, kamar yadda Allah yake faɗa a Suratul A'raf, yake nuna mana cewa duk sanda mutane suka zamanto maɓannata, Allah zai musu wani azaba da rishin ganewa. Kamar kaka, yayin da duka suka gane dokar Allah da gangan suka barta don ta saba ma abin da suke so, ta saba ma demokuraɗiyyarsu, ta saba ma jari hujjarsu, ta saba ma da za su ci abinci, ta saba ma da za su yi kaza, su yi kaza, su ci duniyarsu. Sai suka ce to bari mu barta, ai Allah gafurur rahimin ne ko? To Allah ba zai ma waɗannan mutanen masu ganganci gamdakatar akan su dawo kan gaskiya ba. Me za a yi?
Shedan zai ta jan hankalinsu, yau in ku ci gaba, yau ku yi ba komi, gobe kwa tuba, gobe he ce sai gobe, gobe sai gobe, gobe kariya take. Wa zai ga bayan Juma'a ko ya ga bayan Ladi, a ce ya ga ranar Ladi ta kare bata zo ba? Sai dai kai ka kare. Wa in yarau kullu ayatin la yu'minu biha, idan da za ka gwada musu kowace irin aya ba sa iya imani da ita. Wa in yarau sabila rushidi la yattakhiduhu sabila, idan da za a nuna masa hanya ta shiriwa ba sa ɗaukan ta a matsayin hanyar gaske. Wa in yarau sabila gayyi, in aka dora su kan hanyar bata, aka ja su aka ce ku zo, abin ha gashi banna ce, yattakhiduhu sabila, sai su riƙe wannan hanyar ta bata mai hallakarwai, sai su riƙe ta a hanyar neman abinci, a hanyar bi. Shi yasa Allah ke cewa sa'asrifu ayatul ladina takabbaru fil ardi bighairi alhaq, shine farkon aya. Allah na karkatar da su. Shi yasa Allah ke ce ma Yahuda suka sabawa Allah da gangan, falan ma zagu azaga Allahu qulubuhum. Idan yayin da suka karkace ma gaskiya, sai Allah ya kare karkatar da zuciya, suka gagari dawowa. To wannan shine la'anahumullah, la'antar Allah da yake ma mai saban Allah. Malamai suka ce idan munafiki Allah ya ba munafiki dama, yana da ɗabi'u guda shidda sai ya yi su zahiri. Na farko, idan munafiki Allah ya ba shi dama ta shugabanci ko dukiya, ya zamanto ba ya da mai iya taka mai birki, to sai ya ɓata ƙasa, ya jayo zinace-zinace, ya jayo faɗace-faɗace, ya jayo gabar ƙabilanci, ya jayo ƙabilanci, ba zabar mai raka zagin Bahaushe, Bahaushe raka zagin ɗan uwan shi, saboda kai Bagobiri ne, wancan Badauri ne, wancan Bakatsini ne, wancan kaza kaza ne. Ga ku Hausawan can kun zagi wasu dan ba Hausa ba ne, kuma kun zo cikin Hausa kuna zagin wannan, kuma in kuka zo cikin Goburawan ko Katsinawan ko Daurawan, kuma sai ku raka zagin gida na zagin gida. Shi yasa kuke ga demokuraɗiyya ta ɗauke da ƙungiyoyi, saboda sai an yi su za a hallaka. Ƙungiyar Goburawa mutanen Tasawa, ana Katsina mutanen Tasawa mazamna da Magara. Kenan idan wani abu ya same sai a ce a ƴan Tasawa ne, kai ina ruwanka? To me bambancin ɗan Tasawa musulmi ɗan da Magaran musulmi? Ƙungiyar da Magara masa da Maraɗi. In ana wani ƙungiyar kashe ce ta yin iska ce. Allah bai kafa ta ba ka zo gari he kun yi wata ƙungiya za ku zama da lahiya. Idan alaƙa ce kace a muna yi dan mi sabga, yan garin da ka zo ba su sabga, ba su aure. In aihuwa ce ba su aihuwa. In wani abu ne ba su, in mutuwa ce ba su, in rashin lahiya ce ba su. Wannan duk rarraba hankalin mutane ne, ku zamanto ƙid'an ƙid'an, yanki yanki. A ji daɗin raina muku hankali. Ƙungiyar kaza, ƙungiyar kaza, ƙungiyar kaza, ƙungiyar kaza, ƙungiyar kaza. Duk sanda ɗan wata ƙungiya wani abu ya same sai ka ji ai ba namu ba ne. To dama haka ake so. To sai an samu wannan fasadin. Kuma sai an same su suna warware addinin Allah, ba za su bari a yi bauta wa Allah ba, sai sun taimaki kafirci akan me? Akan musulunci. Wani ka'ida ce, in dai munafiki ya samu dama, to kafirai zai taimaka akan musulmi. In kuma bai samu ba dama, sai ya bar ukun ya uku. In yi zance ƙarya ce ki, in yi alƙawali bai ya cika ba, in aka ba shi amana ya ci amana. To wannan bai da iko ke ne na ƙarƙashin ku, zai riƙa muku wannan munafuci munafuci. Amma in ya samu dama, to duka zai yi su zahira. Kaga a nan sai Allah ke cewa sun sa
فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ya kurmantar da su, ya bebantar da su, wa a'ama absaruhum, ya kuma makabtar da ganin su, ba sa ganin gaskiya. Wa ma tugunil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minu. Ba aya ko gargaɗi ba ta yin amfani ga mutumin bai da imani. Mala ya ce wa hadha nahyun an fasadi fil ardi umuman. Wannan aya ta yi hani ne akan ɓanna a doron ƙasa, ɓata duniya gaba ɗayan wani abin da zai zama ɓanna ne, to ta yi hani akan shi. Malamai suka ce idan ka zo kana sayar da ƙwayoyin da za ta sha su haukata ɗan adam, to fasadi ne fil ard. Domin ka tambayi wanda ɗan shi ya zama ɗan ƙwaya, yana iya zuwa nemo mishi abinci? Yana iya yin aiki a gidan? Yana iya taimaka ma gidan? To.
To da bai taimaka ma gidan ba, ana buƙatar ya taimaka ko ba buƙatar ya taimaka? Da Allah, wanda ya lalata maka ɗa, ya ƙi yi maka abin da ya kamata ya yi maka, tunda shi yana da ƙarfi yaron, kai ka tsufa, ya cuce ko bai cuce ka ba? To bar ma ya zo kuma yana ɓanna a gidan, yana sace kayan gidan. Ko ba a yi da Allah, ‘yan kwa ba haka suke ba? Da haka dukkanin mutanen da suke yaɗa shaye-shaye, a hukuncin shari'ar musulunci masu sai da ƙwaya kashe su ake. Me sha shi ake kamawa a mai hukunci, amma dila mai saida ta, mai kata ya saida, datse mishi wuya ake a raba shi da duniya. Kun gane? Amma ku tare 'yan iska, mai sai da ƙwaya ku kai shi gidan kaso, mai sha ku kai shi gidan kaso, a ba shi abinci, a ba shi matala, ya huta ya yi mulmul. Ko ba ku ware ba wata gona da 'yan kaso za su raka noma abin da za su ci, kuma mu sayi abinci da kuɗinmu mu ba 'yan iskan da suka cuce mu. Da Allah, gyara masa hali ake ko ɓata masa hali ake? Ƙara ɓata su ne ake. Shi ya sanya idan aka kama kar sai da ƙwaya a Saudiya, hukuncin ka ne kisa. Sai wani ya ce, to me yayi zahi haka? Banna kai a bayan ƙasa. Innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattilu aw yusallibu aw tuqatti'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Zalika khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Sakamakon wanda suke yawo da fasadi, tsakaninku da Allah, mutumin da yake yawo da kokin da tiramol da wiwi, gyara yake ko ɓanna yake? Tsakaninku da Allah. To me yawo da ɓanna a bayan ƙasa, hukuncin shi kisa. Da haka nan mai shan giya bulala 40 ake mishi, amma dillalin giya hana shi ake. In ya raka wasu ƙwabrinta sai a kashe shi. Saboda giya ba ta ƙara maka lahiya kuma ba ta sa ka kai aikin kirki, ɓanna ce. Haka nan wanda zai je ya raƙa ko ya luwaɗi, yana taimaka ma 'yan luwaɗi, to hukuncin shi kisa da shi da masu luwaɗi. Fasadi ne fil ardi ko ba fasadi ba ne? Da Allah, kawo ƙwaya ka ziga matasa bayan Turawa sun kashe mana kamfanoni, sun kashe mana sana'o'in da muke. Yanzu duk yaranmu ba su sun tashi a ƙasa ba ta da kamfani ko ɗaya, ba ta da aikin yi, ya mutu. Ko kayi da kwalba inda za ka je kai aiki. Me ke faruwa? Kuma wannan yaran sai a ziga su, a ba su ƙwaya, a ce su zama 'yan tawaye. He a nuna musu gashi nan, ku duba jihar Agadez babu hanya ko ƙwaya ɗaya. Ku duba Iraniyan ɗin da ake tona, wanda yake gaya maka shi ya kamata kama zanga-zanga, shi nawa ya ɗauka cikin Iraniyan ɗin, nawa ya ba Nijar? Kaga ya ƙwace kayan kai ziga maka ɗanka. Da Allah, mai wannan fasadi ne ko ba fasadi ba ne? Mutumin da ya haɗa kai da waɗancan Turawan a kwashe arzikinmu, a bar mu cikin yunwa, a bar mu babu ingantaccen ilimi, ba mu da likita, ba mu da hanyoyi. Yau idan aka ce ga mutum yana rashin lahiya a Balbaje ko a Gandu ko a Kalgeri ko a Baragini ko a Dingas ko Kwaya, ambulance ɗin da za ta ɗauko shi ta kashi nan, wallahi idan hanyar da za ta biyo hanyar sai ta jijjiga ka sama da ciwon naka ta ƙara maka shi. Kan akaka nan in mace ce wallahi ta kusa hallaka saboda babu hanya. Da Allah, shugabannin da suka haɗa kai da turan da za a kwashe dukiyoyinmu ya zamanto ba mu da hanya. Shekara 60 da yin daɓe, an kwashi arziki, an gina ƙasashe, an gina yankuna, an yi ma wata ƙasa arziki, amma mu babu hanya. Hanya tana nan a gargadar ta. Gara a dama akwai tefe da take sharewa, tana cikon inda ya rami, tana share wannan gargada, tana maida ta, za a ga latirin ɗin mai kyau ne. To yanzu an kashe tefa, an ce za a yi kwalta, ba kwalta.
Inda yake da kwartar kuma da wuya ka sami kilo 500 ba rami. Wanda suka haɗa kai da irin waɗannan suka ce sun zo taimakon mutane, tsakaninku da Allah waɗannan mutanen azzalumai ne ko ba azzalumai ba? To bayan sun sa ɓanna a bayan ƙasa sai kuma su kawo me malaci, to wannan hani ne ga kowace irin ɓanna. Wa an qata'ir arham khususan, kuma sai Allah ya sake ambata yanke zumunci. Ai shi ma fasadi ne ko? Sai ya ambace shi daban sabanin, ai kaga in ya ce fasadi, banna, rishin zumunci ya shiga ciki ko bai shiga ba ciki? To me yasa aka ware shi? Dan a nuna ma muhimmancin shi. Wa taqatu arhamakum, kuna yanke zumuntakku. Zumunci wani abu ne wanda hadisai sun zo da yawa akan shi. Mala yake cewa bal qad amara, wannan qad amara Allah ta'ala bil islahi fil ardi. Tabbas Allah ya umarni da gyaran duniya. Waslatul arham, ya yi umarni da wato sadar da zumunci. Me ya sadar da zumunci? Wa huwa al ihsani ila al aqaribi, shine kyautatawa zuwa ga dangi da makusantanka, makusanta ta jini ko makusanta ta gida ko ga gida. Fil maqali, cikin maganganu, wal af'ali, da ayyukan da zaka yi, zamanto aikin da zai kyautata musu ne, kar kai aikin da zai munana ma makusantanka. Magana ka kata zamanto magana da cuta sama makusantanka ce. Wa badalil amwali, da kuma yaɗa dukiyarka yadda za ta taimaki al'umma. Shi ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa makwabci a musulunci kala uku ne. Akwai makwabci mai haƙƙi uku, akwai makwabci mai haƙƙi biyu, akwai makwabci mai haƙƙi ɗaya. Makwabci mai haƙƙi uku, ɗan uwanka ne na jini, kuma musulmi ne, kuma ga gidanka ga nashi. Haƙƙin shi uku, na ‘yan uwantaka, na musulunci, na kusanci. Makwabcin da yake da haƙƙi biyu, ga gidanka ga nashi, musulmi ne, amma ba ɗan uwanka ba ne, yana da haƙƙin musulunci, yana da haƙƙin kusanci. Makwabci mai haƙƙi ɗaya, mutumin da ba ɗan uwanka ba ne, kuma ba musulmi ba ne, amma ga gidan shi ga naka, haƙƙin shi na musulunci akwai shi, na kusanci, na zama guri ɗaya akwai shi. Makwabtakan nan ta shago ce a kasuwa, makwabtaka ce ta aiki ya gama ku na gwamnati, makwabtaka ce ta zama a gari guda ko a gida guda, to yana da haƙƙi a kanka ko da kafiri ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya himi imani, ya himi gaskiya, ya himi komai ko? Ya zamana da makwabcin da ba musulmi ba. Ba a cewa dan wannan da ba musulmin ba in ya cuce ka kai ma ka cuce shi, in ya cuce ka kai ka cuce shi, in mishi alheri. An sha wurin wa'azi a baku labarin makwabcin manzon Allah da yake yin kashi da shi da ɗiyan shi da matan shi, sai ya ɗauko ya zazzage a gidan manzon Allah, manzon Allah kuma ya zo ya kwashe ya kai ya zubar. Manzon Allah bai ce ba dan me kake zubo mini kashi, saboda kafiri ne. Duk wani abu na mugun abu na mugunta kamata ya yi shi ko? To zubo kashi yayi kafirci ma bare zuba kashi? Sai manzo Allah ya ƙyale shi sai ya kwashi. Kawai ran nan manzo Allah da ya zo har ya zama aiki ne, da ya fito daga masallaci aikin shi ne ya zo kwashe kashin wannan mutane. Da ya zo he gaba kashin. Ya ce to ina ga he gaba za su zubo shi. Aka wuni, washe gari aka kwana shuru, washe gari na kwana na uku kai sai gewa ya tambaya ce yaya mutumin nan lahiya? Aka ce, ya ce ban ganin shi ne. Aka ce ai bai lahiya kwanan shi uku. Sai ya ce to aje a gaida shi. Aka je aka gaida shi. Ya ga manzon Allah ne babban mukin shi ya zo wurin shi, ya ce na gaban da ganin ka ne kwana biyu na tambaya, aka ce baka ji daɗi ba shi kai. Ya ce sannu, Allah baka lahiya. An ba shi haƙƙin shi na makwabtaka. Wannan mutumin ya ce kai mutumin nan ina cutar da shi, amma shi kuma har ya tuna da ni. To ya kai ba gane baka gani na? Ya ce wannan abin da kake zubarwa ne na ga baka zubo ba, na san ba lahiya ba. Da Allah makwabciya da haƙƙi ko bai da haƙƙi?
Idan har za a ma manzon Allah haka ya ƙyale dan girman maƙwabtaka, yana da haƙi ko bai da haƙi? Duk aikin da kai na saban Allah, lada wannan duniya gina ake rubuta mutum, amma aikin lada fa muna da aya akan ɗaya ake ko kuma mu da aya mana?
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Mun ji abin kirki, to na banza fa?
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Wanda ya zo da mummuna aiki ba a saka mishi sai gwargwadon ɗayan nan da ya yi. To amma kun san a tsakankanin makwabci da makwabci akan linka azaba? Saban Allah in kai in kama makwabcinka? Saban Allah da a ko ina saban Allah, to in kai shi a makwabcinka ba ɗaya bake da wanda kai a wani gari. Manzo Allah tambayi sallallahu alaihi wasallam, tambayi sahabban shi, me za ku ce game da zina? Ma'ana ana so ku yi bayani me matsayin zina a wurin ku. Suka ce mu abin da muka sani a zina, abin da muka hukuncin zina a wurin mu haramun. Manzo Allah ce gaskiya ne, zina haramun ce, Allah ya haramta ta, manzon Allah ya haramta ta, kuma tana nan haramun har kiyama ta tashi. Yace me za ku ce game da sata? Suka ce sata haramun ce. Yace gaskiya ne, sata haramun ce, Allah da manzo sun haramta ta, kuma har kiyama ta tashi sata haramun ce. Sai ce to bari in gaya muku, da ka yi zina ɗaya tak a gidan makwabcinka ko yashi ko matar shi, gara ka yi zina a wani garin da ba gidan makwabcinka ba ne da mace 10. Kenan idan ka yi zina a gidan makwabcinka, madadin zanihin zina to sai an linka shi sau 10 dalilin makwabtakai. Haka in kama makwabcinka sata, sai an linka zinihin sau 10, sau 10 ka yi sata. Babu inda ake linka zinihi sai a wajen mai makwabtaka. Makwabci abin wasa ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Jibrilu duk zuwan da zai yi, mun yi magana akan sallah ko mun yi magana akan aure ko mun yi magana akan wani abu, ba zai tafi ba ya bar ni sai ya tuna mini haƙƙin makwabcina. Kullum maganar Jibrilu, saƙon da Allah yake aiko shi, in hotuna da makwabtaka, in hotuna da makwabtaka, in hukula da makwabcina, in hukula da makwabcina. Yawan bayanai akan makwabci ba a yawaita shi ba kamar yadda ba a yawaita sallah ba kamar yadda aka yawaita magana akan makwabtaka, haƙƙin makwabtaka. Sai yake heman da Allah ke cewa sai da na kai ina tsammanin wata rana Allah zai yi wahayi ya ce makwabci in ya mutu makwabci ya gade shi. Ya ce sai dai Allah bai wannan wahayin ba. Amma duk abin da mai gado ake ba shi umarnin ya ma wanda zai gada ko abokin gadon shi, to an maka umarnin yin haka da makwabcinka, illa kawai wajen raba dukiyar shi ya mutu ne baka ciki. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan da za ka zo ka yi miya da romo, Allah ya hore maka, kai mai arziki ne, za a sayi ƙashin miya a dafa, to ka ƙara ruwan miyan na roman ya isa ka aika ma makwabtanka. Kai, da Allah makwabtakan nan wasa ce. Wai waɗannan kaɗan ne inda za a ce a iyakan makwabtaka za a yi magana sai a shekara ba a ƙare ba. Manzo Allah uba da umarni kaza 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 kaza, dan dai a nuna maka kawai daraja gare ta wannan gare ta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa lamma khalaqa Allah ta'ala, yayin da Allah ya halicci halitta, lamma khalaqal khalqa, sanda Allah ya halicci halitta, da ya gama wajen halittar halitta, sai mala'ikan da yake kula da al'amarin zumunci, domin kowane abu da kake gani mala'ika ne ake wakiltawa ya kula da wannan tsarin ko? Kenan shine zumunci. Sai ya miƙe ya ce ya Allah, to menene matsayin amana? Ko aka ce amana ta miƙe. Malamai suka ce to kenan mala'ikan da yake wakilta ta, ko kuma ka ɗauka ita ɗin ce Allah ya ba ta izinin yin magana, ta yi magana. Kamar yadda ke ce inna lirrahimi, lalle haƙiƙa game da zumunci, zumunta, Lisanan yawmal qiyamati, tana da halshe ranar kiyamar za ta yi magana da shi. Za ta yi magana ƙarƙashin al'arshi ta ce ya rab, ya ƙuri ta ce ya rab, ya Ubangiji na an hayanke ni, ya Ubangiji na an zalunce ni, ya Ubangiji na an munana a gare ni. Fayajibuha rabbaha, Ubangijinta sai ya amsa mata ya ce mata ala tardaina, shin ba za ki amince ba an asila man wasalaki, in sadar da wanda ya sadar da ke, wa qata man qataki, in yanke albarkar wanda ya yanke ki, in yanke mishi albarka, ya zama to ba shi da albarka, ba sa ba alheri, duk abin da zai yi aikin banza ne, musiba ta faɗa shi. Ta ce na yarda. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim yake cewa la yadkhulul jannata qati'u, qati'u mi qati'ur rahim, wanda duke yanke zumuntar shi baya shiga aljanna, ba shi ba shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutumin da yake so a buɗe mishi cikin yalwa a arzikin shi, Allah ya ƙara buɗe mishi hanyoyi, ya sadar da zumunci. Mutumin da yake so a yalwata mishi cikin kwanukan shi, rayuwar shi ta yi albarka, a ƙara mishi tsawon kwana, to ya rinka zumunci. Idan har Allah yana ƙara ma masu zumunci tsawon kwana, me kake tamahani? Waɗanda fa suka yanke zumunci, ba gaisawa, ba mutunci, ba zaman lahiya ba, ƴan uwa ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa a dakatar da karɓar ibadodin da suka yi gaba ɗaya. Idan dai musulmi da musulmi suka wuce kwana 3 suna gaba, to sai Allah ce tunda ba su shirya ba, duk wanda ya sallah ko ya azumi ko ya zakka ko ya aikin haji, duk abin da ya na ibada, a dakatar da shi ka a karɓa sai sun gyara. Idan suka gyara a karɓa, in ba su gyara ba, ba a karɓa. In ka daina ka zama kafiri, in kai kuma babu lada. Yana nuna maka matsayin me? Eh? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim dayfahu. Duk mutumin da ya kasance ya yi imani da Allah da ranar kiyama, ba ƙarya bace yake, to dole ya girmama makwabcin shi. Ba shawara bace, ba shawara bace, dole ne ka girmama makwabcinka. An ce maka makwabcin nan ko kafiri ne, ka girmama shi. In ka ga baka girmama shi ba, to baka yi ba imani da Allah, baka yi ba imani da manzon Allah, kuma ka yi imani da ranar kiyama. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamakum man fis sama'i. Shi masu tausayi Allah yana jin tausayinsu. Ku ji tausan ahalal ardi, halittun da kuke tare da su a duniya. Yarhamakum man fis sama'i, Allah da yake sama da ku zai ji tausayinku, ma'ana Allah ji tausayinku. Ita zumunci ado ne da Allah ya tanada ga bayan Allah, wanda ya sadar da zumunci Allah sadar da shi da biyan bukatun shi tun daga duniya har lahira. Wanda ya yanke zumunci Allah ya yanke mishi samun biyan bukatun shi tun daga duniya har lahira. Shi ya sanya Allah ke cewa fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa taqatta'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ama absarahum. Da haka zumunci ba wasa ba ne, haƙƙin maƙwabtaka ba wasa ba ne, kar ku yi wasa da shi. Kun ji a 'yan Nijar? To akan wannan ne nake so in yi magana da makwabtan mu 'yan Najeriya, da mu da su waye ke zumunci? A'a, shari'a za ta ba da. Da mu da su wayen ke zumunci? A'a, ba ku ba za ku ba da amsa. Eh? Ban da shi, ai kala, ai dewa ne.
Yanzu yau na ji suna taro, na ji maganar ministan harkokin wajen Najeriya, Alhaji Abubakar Yusuf Maitama Tuggar, ya ce waɗannan da suka fita daga CEDEAO ‘yan uwanmu ne, danginmu ne, ya kamata su dawo a ci gaba da zaman tare. Ko? Sai ce kuma ku tuna ita wannan CEDEAO daman ma'anarta an ce community ce. Haka ya faɗa da bakin shi. Ma'ana al'umma ce ake so a taimaka. Yanzu idan waɗannan mutane suka ce sun fita daga CEDEAO, ba su tuna al'umma dubbai na Mali da suke Cote d'Ivoire, haka ya ce. Al'umma dubbai na Burkina da suke Cote d'Ivoire. Yanzu idan sun ce sun yi huta daga ECOWAS, idan waɗannan 'yan Cote d'Ivoire suka koro mutanensu, 'yan Cote d'Ivoire suka koro mutanen Burkina, bai ambaci ba Nijar, amma dai ai haka sa su tun da tare suke ko? Mu ma mutanenmu dubbai a Najeriya, ai shine dai mahallin shahidu haila ko? Kenan idan muka huta daga CEDEAO, aka koro mutanenmu na Cote d'Ivoire, aka koro mutanenmu na Burkina, na mutanen Burkina na Cote d'Ivoire, aka koro mutanen Mali na Cote d'Ivoire, aka koro mutanen Mali na Niger, aka koro na Najeriya, aka koro mutanen Niger na Najeriya ko? Yace ai kaga abin bai yi ba daɗi. Mu bai mu ba, su bai musu ba. Sannan kuma in za mu yi kasuwanci, kowa sai ya yi kasuwanci da tsada. Ya faɗi gaskiya ko bai faɗa ba? Eh? To alhaƙu ce turidu bihal batil. Gaskiya ce wadda da aka faɗa amma ƙarya ake nihi da ita. Bari in tuna mishi in shi yaro ne, ya je tambayi uban shi. An kafa CEDEAO ne a 1975 da Kunce da General Gowon su suka kafa ta, da su General Musa Traore na Mali da waye da wasu suka kafa ta. Sojoji da suka yi juyin mulki su suka kafa ta, ba 'yan demokuraɗiyya suka kafa ta. Kenan 1975 aka kafa CEDEAO. To da 74 akwai CEDEAO? Da uku. Da 70. To bari in tuna maka da 1967 akwai CEDEAO? Akwai CEDEAO? Babu? To bari mu koma ma 1962 akwai CEDEAO? Masu arzikin Kano irin su Alasan Ɗantata sun yi arzikinsu ne da kasuwancin gyaɗa da aka yi a Nijar nan Magariya Adare. Wannan Nijar Magariya Adare, Mata Mai, Tsatsunburum, Ƙwaya, su ne suka tara arzikin Kano, 'yan Kano suka zama manyan mutane, kuma arzikin Kano, dalar gyaɗar Kano, ita ce aka yi amfani da ita wajen tono ma Najeriya man fetur, ta zama cikin masu arzikin man fetur na duniya. Akwai haɗin kan Nijar, CEDEAO ta haɗa wannan kasuwancin haɗanta ta yi kuɗi ko kuma a'a babu ita. Ashe muna tare tun kafin CEDEAO. Yanzu ka mana barazana cewa in ba CEDEAO mun rabu. In kana so mu rabu kawai ka ce kana so mu rabu. Amma ba muna ba CEDEAO ba ta gama mu da kai da ku. In kai yaro ne ka je ka tambaye manya. Ai Yakubu Gowon da ran shi. Sanda Faransa da kuke ɗaure ma gindi, wanda ita take ziga ku, ita ta ce ku rihe mun ma'iyakai, ita ce ku yanke mana wuta, ita ce ku kawo mana hari. Mu a 1967 ta zo wurinmu ta ce mu ba Ibo ‘yan Biyafara wuri, mu taimaka mu sojojinsu a sabke masa kaya su kai ma Najeriya hari da ne. Yadda ta neme ku da kuɗi ku kama mata ta murƙushe Nijar, ta nemi ‘yan Nijar da kuɗi su kama mata murƙushe Najeriya. Mu da yake ɗiya ne mun san haƙƙin zumunci, mu musulmi ne al'ummar manzon Allah. Ku ne musuluncin ku yake da alamun tuhuma, sai an tambaya ina musuluncin yake. Mu ai a lokacin ba CEDEAO muka kiya. Tambayi Yakubu Gowon in ko ka tambayi mahaifinka, ai shi lokacin yana da rai. Yana raye, ba yaro ba ne in kai ba aihe ka ba.
A lokacin da gwamnan jihar Arewa, Janar Hassan Usman Katsina ne gwamnan jihar Arewa. Sakataren gwamnatin jihar Arewa wanda hedkwata take Kaduna, Aliyu Akili ne, Ali Aqilu. Su aka ɗauko da Ali Aqilu da mai martaba sarkin Daura Alhaji Muhammadu Bashar. Su aka tura Niamey suka samu Jori. Suka ce mun zo ku taimaka mana. Ga yaƙi ya same mu, kuma Inyamurai sun shirya, kamar ta dafa musu, Benin ta dafa musu, Cote d'Ivoire ta dafa musu, Gabon ta dafa musu, nan ma ake sarke makamai a biyo ta jirgin ruwa da su a shigo ta yankin Neja Delta a meka musu. Faransa ke sarke makamai a Gabon, Umar Bongo ke karɓa ya turo musu. Su kuma a Cote d'Ivoire a Abidjan ake training ɗin sojojinsu, ake koya musu makamai a dawo da su. Ku taimaka mana, an gewaye mu ƙasa huɗu da muke iyaka da ita, ku kaɗai ne muka ga wurin ku, duk ukun nan Benin, Kamaru, Chad duk sun meƙa ma Faransa kai. Ƙofa ɗaya ta rage mu ta Nijar. Jirgin sama daga Enugu in ya ɗauko bama ba mai, babu jirgin sama ko ƙwaya ɗaya a arewacin Najeriya na yaƙi. Babu bindiga kakkaɓo jirgin sama ko ƙwaya ɗaya a arewacin Najeriya, kuma an sa musu takunkumin makamai. Faransa ta ji ta ce ka a saya musu makamai. Idan jirgi ya ɗauko daga Enugu sai ya zo Kano zai yi bambarma ya koma. Ba abin da za a iya tunkare shi. Suka zo nan ya mai da gudu. Suka ce a taimake mu. Jori ce to zan taimake. Suka ce to ba za mu koma ba hannunmu haka nan. Jori ce a je a buɗe duk inda rumbun makaman Nijar yake, banda na hannun soja da polis, na hannun bindiga nu gaba ɗaya a loda a mota a kai musu su kare kansu. Maitama Tuggar ba sai da yawo aka yi wannan da yadda kuka yi ku yanzu da kuka haɗa kai da Bayarbe ɗan kudancin Najeriya, ɗan bakin teku. Faransa tana ziga ku, wannan Faransa da take ziga ku ta ba ku dalolin, ita ce ta zo ta ce mu haka muka tuna, mu muka yi hankali, mu muka waye, mu muka gane ku ƴan ina da kuɗi, ku da baku san ba zahin kanku. Ba yadda za a yi Nijar ta rushe, arewacin Najeriya zama lafiya. Maitama Tuggar ba sai da yawo aka yi wannan. Tuna da wannan Faransan nan da kuke tare da ita yau, wadda Tinubu yake kai kawo ya ɗauke ta Allah, wadda take sa ka kai bayanai ka zagi ‘yan uwanka, saboda ai kai yaro ne baka san yadda ma ake neman kuɗi ba, tun da yake ya taɓa neman abinci da kanshi. Nijar ce ta tsaya ma Najeriya da sababin Nijar ce ta zama sababi Allah ya kare Najeriya ta kai inda take. Har babanka ya aiki tana Najeriya mai arziki ya samu kuɗi, har ka samu kuɗin makaranta. Da Nijar ta janye muku, ta yi yadda kuka yi ta karɓi kuɗi. Da yanzu kai a gudun hira za a yi ka. Wallahi dai kai bara. Biya Tinubu. Ka biya Tinubu. In yau kai ne minista harkokin wajen Najeriya, ai gaba ba kai ba ne. Kafin kai nawa aka yi, biya Tinubu. Na ji Ɗan Bilki Kumanda ya yi wani bayani mai daɗi. Ya ce, toho wannan gwamnati ta Asiwaju an cuce su. A sha Ɗan Bilki Kumanda, a sha an yi ɓanna. Gwamnatin demokuraɗiyya kai ne kace duk adalcin soja zaluncin demokuraɗiyya yi, kuma ya za ka ce zaluncin demokuraɗiyya wani abu ne kuma, ai haka haƙura. Ya ce daman 'yan arewa ne suka zaɓi Janar Olusegun Obasanjo, 'yan kudu ba su zaɓe shi ba. Da ya ci mulki sai da ya karya arewacin Najeriya kaf. Kuma wannan gaskiya ne. Kowa ya san banki ɗin, duk bankunan Najeriya, arewacin Najeriya bata da banki ko kwada. Zamanin Obasanjo kuma aka kassara su. Kowa san Bank of the North, wanda headquarter take Kano mai hawa 15. Sai da aka maida shi gidan haya, aka maida shi ba banki ba, aka karya kuɗin. Duk bankin da yanzu yake Najeriya babu na 'yan arewa ko ƙwaya ɗaya. Zamanin Obasanjo aka yi haka, kuma 'yan arewa ne suka zaɓe shi ba 'yan kudu ba. Yanzu yau wannan Bola Tinubu mun ɗauka wancan dan yana Kirista ne kafiri. Yau Bola Tinubu ya zo da sunan musulunci da aka zaɓe shi, ƙuri'a miliyan 8 da dubu 700 da wasu abu ne ya samu. Wanda ya ci mulkin nan da ita.
Shi Tinubun ƙuri'a 8,700,000 ne da wasu ɗoriya a kai. Ƙuri'a 5,400,000 daga arewacin Najeriya ne, miliyan 3 ne kaɗai ya samu daga kudancin Najeriya. Dukkanta. Ko jihar shi Legas bai ci ba. Yau da kuka zaɓe shi, sai ya maimaita irin abin da Obasanjo muku. In Obasanjo ya yi dan yana kafiri, to ashe wannan al'adar Yarbawa ce. Haka shi Ɗan Bilki kuma da ba in ji ni ba. Ya ce shi daman saboda Kashim Shettima ya zaɓa, ya yi shekaru kusan sha nawa a cikin Yarbawa, ya san baɗan arziki. Yanzu daga baya kenan sarka da bazawara. Yanzu ya ɗauke department na Central Bank ɗin Najeriya 11, sama da mutum dubu da wani abu, ya mai da headquarter Lagos. Ya ce duk wani sashe na kasuwanci ai nan ba a kasuwanci. Jama'a, wurin da yake da wajen mutum miliyan 140 ba su kasuwanci, sai mutumin da wurin da yake da mutum miliyan 20. Da Allah ne ba kasara mutane ba ne? To abin da nake so da in gaya ma Ɗan Barki Kumanda. Yo, Ɗan Barki Kumanda, idan an kashe arewacin Najeriya aka gyara kudancin Najeriya, ka ce babu Bayarbe ko ƙwaya ɗaya da ya gini, in ya samu kuɗi zai yi gini a Abuja, sai dai ta yi Lagos ko Ibadan ya yi. Lagos da Ibadan ba Najeriya ba ce? Najeriya ce ko ba Najeriya ce? Dan an kashe Kano, an kashe Katsina, an kashe Bauchi, an kashe Sokoto, an kashe wannan Yola, an kashe Dutse, an kashe Maiduguri, an kashe Jalingo, an kashe Birnin Kebbi, an kashe Gusau, an kashe Kaduna, an kashe Makurdi, an kashe Lahiya, an kashe, an kashe. Amma an raya Ibadan, an raya Lagos, an raya Shagamu, an raya, an raya, an raya ko? Ba cikin Najeriya ba ne? Ba sai ku koma can ba tun da ƙasar ku ce ne, one nation, one district, ku ci abinci a can? Amma kana ga ya kamata ku nemi haƙƙinku, ƙasa ɗaya kuke. Ba ku yarda ba a tauye ku, amma kun yarda mu 'yan Nijar, Faransa ban mu iyaka ɗaya, ba yarenmu ba ɗaya, ba addinin ba ɗaya, wato yankin da muke ciki ma a duniya ba ɗaya ba ne. Kun amince mu sallama kanmu mu miƙa ma Faransa dukiyarmu mu ta kashe mu. Amma ba ku amince ba maƙwabtanku musulmi su ama Bola Tinubu dan sun kashe ku, ai sai ku haƙura. Shekaran yau kake cewa tun da dai ‘yan Nijar sun ƙi mulkin demokuraɗiyya, kuma kwasan demokuraɗiyya karnukan farautar Turawa ne. Duk ɗan demokuraɗiyya Turawa ke ginawa, bai gina ‘yan uwan shi. To tun da mun ƙi mulkin demokuraɗiyya, a rihe ƙasa, a kulle ƙasa, a ɗaura ƙasa, yunwa da talauci da rashin magani har su ishe su, talakawa su yi bore da kansu, su zo su ce waɗannan sojojin ku zo ku haɗa su, he mu mu zo mu haɗa su da sojojinmu da na Faransa da na ina, mu kakkashe su, mu yaɗa demokuraɗiyya. Ba haka bai faɗi? Kuma shi ma wancan mai tamatiga ba haka bai faɗi? Za mu ɗaure ƙasar, ba za a ɗaga takunkumin ba, sai da kansu sun ji wuya, sun yi bore. Ministan harkokin wajen Najeriya, ai na gaya maka kan amu bore he an muku. Shekaran jiya Litinin a garinku, kai a Kano kake. To Kano suka yi zanga-zanga suka ce yunwa ta ishe su, ana demokuraɗiyya, bakku da takunkumi, he na Allah, ga demokuraɗiyya, in demokuraɗiyya arziki ce, me ya ka yunwa? Mai tamatin ga maganin yunwar da ake a jihar Kano, su Kanawan suka ce yunwa ta ishe su, wannan musiba ta ishe su. Yunwa, yunwa suka huto titi jihar Neja. Idan ko Kano da Neja suka yi zanga-zanga, to kusan mutanen Nijar suka yi zanga-zanga. Domin aƙalla bar Kano a mutum miliyan 15, bar Neja a mutum miliyan 6, mutum miliyan 21. In Nijar ta mutum miliyan 27, saura mi? Ɗan kaɗan ya rage. Yawan adadin Nijar sun muku zanga-zanga, kuma bayan kuma suka ce yunwa ce ta ishe su. Yanzu ma gashi nan kaga ana wannan, wai sai ku kai kuna cewa a'a, wai jam'iyyun adawa ne suka ziga su. A da Allah kuna da hankali kwa? Ku ‘yan APC za ku ce PDP ta ziga mutane? PDP da kuka ce kun mata zindir, kun mata zigidir, kun mata sintir, kun mata wanwar. Kuka ce kuma PDP zigidir, kun mata wanwar, kun mata sintir, kun mata tumbur, Ce in ka san kai sata ka gudu. Kuma ce barayi ne. Yau he gashi ku kuka yi sata, ku za ku gudu. Yau ana cewa ku gudu, ku ba ma ana cewa talaka ce suke cewa yunwa ta ishe su. Yanzu fa ba talaka ba aiki da yake nema. A'a, ba kuɗi ba yake nema, ba riga ba yake nema. Abin da zai ci masara ce ta kai naira 60,000, 60,000. Duk mutumin da yake da albashin 50,000 a wata, to bai iya sayan bahun masara da kuɗin shi, sai ya nemo ramcen 10,000. To in ya sayo ta, ina kuɗin niƙa, ina kuɗin gishiri, ina kuɗin daudawa, tiri alaihi ma ruwan miya da ruwa baki da gishiri, shi ma bai da kuɗinsu. Talakawan ku, ku da kuka ce kun sa ba Nijar takunkumi sai yunwa ta kashe mu. Mu yanzu ga mu ban mu da yunwa, ga mu hankalin mu kwance muna cin shinkafa. Na rantse da Allah, shinkafa ma har da nama. Kuma ban gaba lokacin da kaji suka arha, yanzu kawai kaji da ɗarinka da 50 he ka ba da a yanka maka hankalin ka. Ina maganar za ku sa mana takunkumi mu matsu, da mu da kuwa ya matsu? Wai me ya sanya ba kwa fahimta? Allah yana muku bayani kun ga da ganewa. Qul unzuru ma za fi samawati wal ard.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض.
Wa ma tughni al ayat.
وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Ku yi dubi mana ababen da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, ku gane gaskiya, ku gane ɓanna, ku gane ƙarya, a raba muku ƙarya da gaskiya. Duk da ma wa ma tughni al ayatu wan nuzuru, gargaɗi da ayoyi da za su ganewa masu shan hankalin mutane, mara imani ba sa mushi amfani. Da kuna ganewa magani wa abin da duk duniya ba a taɓa bai, kuka saka takunkumin zawon magani. Daidai lokacin da ake ciki na watan Yuli na bakwai, tsakiyar malka-malka ta ruwa, wanda a watan Oktoba, wannan Ogas, da watan Satumba mai zuwa, a nan ne ake zazzaɓin malaria wanda yara da mata dubbai suke mutuwa, sai kuka rihe magani. Shi kuma Allah ya riƙe malaria, bana ba a yi ta ba. Kun riƙe maganinta bai zo ba Nijar, Allah ya riƙe malaria. To wallahi ba a yi malaria bana a Nijar. Wannan bai zame muku aya ba? Wannan bai zame muku aya ba? Ya kai ɗan Kano, ya kai minista harkokin wajen Najeriya, je ka su ziga ka dan Allah. Abinda nake so da ku, da ku da mutanen Cote d'Ivoire, in kun isa, in dai hakku ɗiya ne na hala, in haukanku ya kai hauka, ku ziga Tinubu ku ce ya kori duk 'yan Najeriya, 'yan Nijar. Idan Tinubu ya kori 'yan Nijar, ba shi ba ne ya fara. Kora wannan kuturu bakon miki ne? Kuturu bakon kurji ne? Lokacin da Najeriya madara Peak Milk take sile da sisi, bayan ba take wajen 300, kuma ba 300 shanta, lokacin take sile da sisi, kama an bar ta kyauta. Lokacin nan ne Shagari ya ce 'yan Nijar su bar ƙasai. Shekara 10 da bayan taya su yaƙi da muka yi na Biyafara. Shagari ɗan Sakkwato, garin Shagari nan aka aihe shi. Tirakin Sakkwata ne a masarautar ta Sakkwato. Ya samu wannan Ali Baba shine ministan cikin gida na Lanteruwan na Najeriya, ɗan Adamawa ne. Suka haɗu suka ce su kori 'yan Nijar sun kawo musu talauci, amma 'yan Labana ƙwarori da suka ka ƙwaya da silima da bindigogi da kidnapper da waye, ba su cuce su ba, aka kori 'yan Nijar. Yau dan yanzu ka kori ɗan Nijar sai me? Daman 'yan Nijar ɗin da suke zuwa Najeriya ba wanda arziki ya kashe Najeriya. Wannan jarabar da Faransa take mu muka kore ta, shi ya kai su Najeriya, shi ya kai su Cote d'Ivoire ɗin, shi ya kai su Kamarun, shi ya kai su ina. Duk inda kake ga ɗan Nijar ba daɗi ba ne ya kai shi, wuyar da Faransa ce ta sa shi, talaucin da Faransa ta kakaba mishi ne ya sa ya gudu ya bar ƙasar shi. Yau mun kore ta, ba sai kun koro su ba, ku ba da shekara ɗaya, 2025, 2025 za ka ga sun baro ku. Ƙwarai. Yau da suwa suka je Najeriya?
Wanda za ka koro, mai gadi ne ka koro da shushana da mai shayi a elbuta. Sai wa? Eh? Sai mai dako. Sai wa? Sai mai garuwa. Daga nan sai wa? Sai mai tuka mota, direba da zai tuka da hajiya kai shi ko tuka hajiya. Daga nan sai wa? Sai mai gadi. Daga nan sai wa? Sai mai wanke ma Alhaji rigunan shi. Daga nan sai wa? Sai kuku mai dafa abinci. Ba wanda yake ɗaukan albashin 200,000 a cikinsu. Albashin nasu bai isa ba su ci bare su ciyar da iyalansu. Idan kun koro su sai mi? Mai arzikin shine mai yin biredi. Wannan biredi ba bulanjeri ba ce fa, biredi ne wannan da ake kato, da yake dukan kato, da yake kwabawa a samu tahuna ta nika a saida. Arziki ne, ƙaramar sana'a ce. Ba su wani 'yan Nijar ɗin suke can? Koro su. Wanda suke Cote d'Ivoire ɗin, ku ce ma Alassane Ouattara ya koro su, ban mu cikin sai da tunda sai yawo ta gama mu da ku tun wancan zaman da aka yi, ku baka sani baka tambayi ubanka kafin sai yawo an zamna ko ba a zamna ba. Mutanen ku sun yi arziki a nan, namu sun je can ko ba su je ba. Tunda yanzu kun ɗauka sai yawo ce kaɗai magaman mu, to bu ban mu cikin ta, koro su. Amma sai dai abin da za mu gaya maka, mu mun buɗe Nijar, duk ɗan Afirka yana da haƙƙin ya zamna. Ko da sai ba he ɗan Kamaru a sai da yawa yake, na Chadi a sai da yawa yake, suna zama Najeriya ko ba su zuwa Najeriya? Yaro, kakkare na wani hankali mana, dan kawai an ɗauke ka an naɗa ka wani ɗan mukami. Abin da ya sanya kai aihuwar gari ce, tun da kake baka taɓa nema ma kanka ₦100 da za ka yi riga ba. Ka san duk wanda da aka aihe shi an gyara mishi gabai, uban shi yayi wani aiki na gwamnati, an ɗauki kuɗin al'umma na ƙasa an gina shi, ya tashi ya aihe ɗan shi, ɗan ɗauka yake kowa bai san ba komi. Da ka taɓa nema ma kanka riga, da ka san mecece Nijar. Amma yanzu ku ziga Tinubu, in ya ƙare da ku, ai ministan harkokin wajen ai akwai Yarbawa, su za su yi shi nan gaba, ba kai ba za ka yi. Yanzu dai ya ƙare ya sallame ku. Ka kalli duk wata ministry mai tsoka, ku aka ba. Ministrin ilimi ba ku ba aka ba, saboda ba ku da ilimi, kuma ba a yin shi, an hana lakwal a ƙasar ku, ana kashe masu wannan. An kai muku ministan ilimi? Ministan wannan kasuwanci ba ku ba. Ministan eh a ministan jiragen sama, duk inda za a samu alheri na ci gaba, na lahiya, na kuɗi, na ku aka ba ku na tsaro, don ku kuke kashe kanku. Aka ba ku ministan tsaro Alhaji ɗan kasuwa, ɗan kasuwa san tsaro. Shi ɗayan na Gusau, shi ma a garin nashi tsaron yake. Shi hobi in ka bashi bindiga bai ba halbawa. Aka mai ministan tsaro nan, na gashi ya sa kayan soja kaman saman jawan na cikin tiyatar. Yau dan an baka ministan tsaro ba bindiga halbawa, mai da kama ku ci ne kai? Kai ne kake tsaron? To duk masu tsaron, kumandodin tsaron ai ba naka ba ne. Ba dai na makan kalima ne. Kai da aka baka ministan harkokin waje dan kai ta wannan dimuwan ne. Yanzu baka shi ba kana yi? Kana wani kama kame, kana wani kama kame, duk abin da kuke gurin ya samu Nijar, mun san ba 'yan Najeriya ba ne. Iya ku ne, gwamnatin Najeriya ce kadai wannan executive member, members ɗinku daga kan shugaban ƙasa zuwa ga ministocinku, banda wannan sanatoci, banda rep, banda gwamnoni, banda kwamishinoninsu, banda 'yan kasuwarku, banda 'yan horar hularku, banda lauyoyinku, banda ƙungiyar da ta are, banda malamai, banda saraki. Wannan duk suna tare da al'ummar Nijar. Ku dai da Tinubu ya ɗauko ya ba mukami, ku kaɗai ne kuke ci. Mun san ku tsiraru ne, dan Allah ku ziga shi duk abin da zai yi. Kuma da kuke cewa kun rihe sararin samaniya, to hemi kan ɗan Nijar ɗaya hau jirgin sama ya tafi wani wuri, he ɗan Najeriya 20,000 ya hau. Ba haka ba ne? Kuma sannan wurin zuwan naku gaba ɗaya, wurin ibadar taku duka Turai ce. Turai ina take? Daga Najeriya Turai ina take? Arewacin duk wani jirgin da zai tashi daga Najeriya ya tunkari Faransa, ya tunkari Ingila, ya tunkari Jamus, inda kuke bauta ma, to sai ya ƙetare kan Nijar. Wannan mun san ba wani abu ne ya sa Tinubu ya haka da ku.
Dan a kashe irin su Ɗahiru Bangale, tun da Nijar tana ba su ɗaukan alhazai. Kaga aka gurguntar da shi, shikenan. Dan abin da shi ma mai arzikin an gurguntar da shi. Ku ne kuke gabar gabar tubu kusa karewa sai kun gama nikan kun kagarin muna nan za ku zo ku ce Nijar da Allah mun zo wurin ku gaya mana yadda ake kin demokuraɗiyya. To bari in gaya muku 'yan demokuraɗiyya. Mun bar demokuraɗiyya har abadan lahi ban mu kamnata. Kuma wanda yake son demokuraɗiyya ba ma son shi. Kuma ina sanar da ku, na rantse da Allah, demokuraɗiyya kafirci ce. Demokuraɗiyya zalunci ce. Demokuraɗiyya bautar wani gunki ce ba Allah ba. Ba mulki ba ne wanda aka yi don a taimaki al'umma. Ina so ka gaya mani ƙasa ɗaya tak a Afirka da take demokuraɗiyya al'umma take zama lahiya. Mun sha yin wannan bayan lokacin. Mun sha yin wannan bayani, muka tambaye ku, Najeriya ba ku zama lahiya, demokuraɗiyya kuke. Kuma musibar ba ta shigo ba sai da demokuraɗiyya ta shigo. Kafin demokuraɗiyya ta shigo babu wannan kashe-kashe. Haka ne? Mun gaya muku duk abin da aka yi a Mali na kashe-kashe ƙarƙashin demokuraɗiyya ya fara. Na Burkina ƙarƙashin demokuraɗiyya ya fara. To yanzu ga wannan Macky Sall ya ce zai yi tazarce, ya ɗaga zaɓe. Tazarce ce yake so, yake ganin yanzu ana wannan rigima ta ECOWAS kaka za yi irin yadda Alassane Ouattara ya yi manda ta uku. Wannan ya nuna mana ku 'yan demokuraɗiyya, ku 'yan ECOWAS ƙarya ce kuke. Sanda Alassane Ouattara ya zo ya nemi manda ta uku, me yasa ba ku taka mishi birki ba irin yadda Tanja kuka taka ma Tanja? To da Allah ya taimake mu, yanzu mun gano Allah ya gwada mana gwamnatin Najeriya ita ce maƙetaciya mai hasadar ƙasar Nijar. Mambobin gwamnatin Najeriya, kuna hasadar Nijar ne, kuna baƙin cikin Nijar ne ta yi arziki, kuna baƙin cikin Nijar ta samu wadata ne. Duk arzikin da muke da shi kuna baƙin ciki mu more shi, so kuke wani more shi. Dalili kwa Allah ya mana ishara, shi Allah yana da hikima. Sanda Tanja a 2008, 2009 har zuwa 2010 da aka yi juyin mulki na Tanja. Sanda ake wannan abin, kamun lidiye na mulkin CEDEAO yana hannun Najeriya. 'Yar'Adua. Su ne suka sama Nijar takunkumi, kuma su suka zo suka turo Janar Abdulsalam Abubakar ya shirya juyin mulkin Nijar. Dan kan mu kubuce mu yi arziki, mu ci arzikin mu, suka shirya juyin mulki aka maida mu bautar Faransa, har aka kawo mana wannan kashe-kashe. Duk ɗan Nijar ya fahimci cewa Tanja alheri ne da Allah, ko ba ku fahimta ba? Wanda ya yi sanadiyyar kautar muku da Tanja, sharri ya muku ko taimakon ku yi? To na gwamnatin Najeriya ce wannan mugunta ce, saboda mi tana son kullum ta gama a kaskanci. Sannan gwamnatin Najeriya a wannan zamanin sai da mulkin ya koma na CEDEAO ya koma Najeriya ƙarƙashin Bola Tinubu. Kaga wuta bata cikin tsarin da ake, ai Cote d'Ivoire sun saba da Mali, kuma daga Cote d'Ivoire ake ba Mali wuta, Cote d'Ivoire ta yanke mata bauta ba. Amma ku da Bola Tinubu kuka ziga shi har abin da ba a yi aka yi. Ai mu kun kama hari, kar ku ce mu yaƙi da mu da ku ai ya ƙare, he an yi mi. Duk mutumin da ka rihe shi kace so kake yunwa ta kashe shi, da ka halbe shi da bindiga da ka kashe shi da yunwa duk ba ɗaya ba ne. Wannan idan da a lokacin kuna da ikon lumfashi mu ba mu lumfasa ba. To Allah ya raya mu ga mu lahiyan mu lau sama da yadda kuke. Kuma wallahi ko ku ji daɗi ko ku yi baƙin ciki, duk baƙin cikin ku sai dai yayi. Kayan Nijar yau yana hannun Nijar. Yau kamar yadda Abubakar Ladan Zari ya ce ba wani bare yau mai mulkin mu ko kankan ba a tsakankaninmu, ko ma can da biyar banka ba mai mama kankan ba ya ɗauki uranium ya je ya gyara ƙasar shi. In baƙin ciki zai kashe ka tigga ka tahi ka mutu, Baransa ba ta ɗauki ba uranium tigga. Baransa mun hana ta sata uranium ɗinmu, mun hana Amerika ta cuce mu, mun hana kowace shegiyar ƙasa ta sace mu zinare. Sai an gan mu da zinaren mu, sai an gan mu da dukiyar mu, da san me so da ƙin me ƙi. Yanzu ya rage gare ku, amma mu mun san talakawa. Ko yau jama'a, ɗan Najeriya maka sallama, ba shi wurin zama, ba shi wurin kwana, ɗan uwanka ne. Ƙyale su.
Allahn da ya wulaƙanta su ya taimake mu, Allah zai ci gaba da wulaƙanta su. Amma idan kuka wulaƙanta ƴan uwanku, kun yanke zumunci, sai Allah wulaƙanta ku. Kar ku zagi ɗan Najeriya, bai sani ba, ba abin da shaye shi. Kar ku kori talakan Najeriya. Wanda ya zo neman sana'a ku bashi, wanda ya zo neman wurin zama ku bashi. Ku ƙyale Yarbawansu, ku ƙyale Ibansu, ku ƙyale Hausawansu, kowa ku ƙyale shi. Su su koro namun, mu gama da nasu da namu duk mun riki. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayka.